To akwai masu ganin cewar wai ko sun kawo labari ko sun bada labari an ki a yi ko an ki ɗauka, wanda da yawa ba su fahimci yadda abin yake ba. Akwai wanda a waya zai kira ka cewar, "Hello, ga labari a wuri kaza, an yi kaza, an yi kaza, bari in turo ma ta waya." Wanda wannan is not satisfied. Ba zai yi kawai mutum ya turo ma labari ta waya kai tsaye ko ya kira ka ya ce ma ana kaza, wata lokacin ma ba a jihar kake ba, ka shiga wata jihar da sauransu, ka ɗauka kai. Labarai suna da matakai sosai kuma dole sai ka kiyaye, saboda idan mutum bai kiyaye wajen yin labari ba zai afka hatsari ne. Zai afka hatsari mai girman gaske, saboda garin ka bada labari zaka iya ɗaure kanka, zaka iya faɗawa wani abin da baka taɓa tunanin zaka faɗa ba. So bakin ɗauka ake ba, masu ganin cewar ba a son ɗaukar labarin an kawo bakin ɗauka ake ba. Akwai matakai da ake bi don tantance labari, menene sahihancinsa, menene ma ya faru tun daga asali tukunna. Sannan kuma akwai balancing, in ka ji side ɗaya bai kamata ka yi hukunci ko kai labari akan side ɗaya ba. Dole sai ka ji ɗaya side ɗin su ma sai ka haɗa ka bayar. Wannan kuma masu saurare za su gane inda abun yake, nan sun ce, nan sun ce. Amma ka ɗauki side ɗaya kai labari, wannan is very wrong kuma yana da matuƙar hatsari. Akwai misali da zan bayar guda biyu, suna daga cikin challenges ɗin da aka samu. Akwai wacce ma baiwar Allah da ta kirawo kan cewar kuma korafin akan jami'an tsaro ne, tana zargin sun yi wa sarere da case ɗinta da ta kai gabansu, har mai bi wanda ake zargi zai iya guduwa ko wani waye. Take so a daidai lokacin wai a faɗa wa duniya. Na yi ƙoƙarin gaya mata ba yunƙurin mu mu faɗa duniya kawai ba, sai mun tabbatar da al'amari sannan za mu faɗa wa duniya. Kuma ba burin mu ne kawai a faɗa wa duniya ba, ana faɗa ne don a ɗau matakin da ya dace, domin wani abin yana faruwa a ƙasa sama bata sani ba, ko kuma wani abin ya faru a sama ƙasa bata sani ba. So makamantan irin wannan. So akwai mutane da yawa da suke da irin wannan tunanin, maza da mata, cewar su faɗa abu da baki kawai, an yi kaza, an yi kaza, ko kuma su baka labarin su ko wani abu ko sai ya zama labari, sai ya zama a yi shi. Wanda ba haka bane, akwai matakin labari, akwai matakai da ake bi kamar yadda na faɗa za a baya. Suna daga cikin challenges ɗin da aka samu a wannan shekara ta gabata. Sannan wasu daga cikin biggest achievements ɗin da aka samu shine gamsuwa da al'umma suke yi da labaran da ake kawowa. Wannan babban abin farin ciki ne kuma nasara ce sosai. An daɗa samun ƙaruwar mutane da suka gamsu ko suke gamsuwa ta sigar comments ɗinsu da suke yi da makamantansu da kiran waya, cewar suna gamsuwa da abin da ake kawowa, in dai suka ji an kawo to sun amince da shi. Wannan babban abin farin ciki ne a yi maka shaida ta gaskiya, a faɗa abu akan ka na alkhairi, a kuma amince da abin da duk ka kawo ko ka faɗa. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce ba, mutum ba zai gane irin wannan farin cikin da ake shiga ba sai mai ya tsinci kansa a irin wannan yanayi. Kuma wannan ya samo asali daga girma da mutuncin ku masu kallo da saurare, muhimmanci da girma da martaba da ƙimar ku. Yasa babu yanda za a ɗauko abin da ba haka yake ko na waiwai ko jita-jita ko ƙarya a zo a faɗa ba. Domin waɗanda suke kallon ka, duk yadda kake tunanin kanka, akwai waɗanda maybe in ka faɗi magana a wurin suke. To ya kake tunanin ka ce an yi abu a misali a Kaduna, 'yan Kaduna suna jin ka suna kallo, ko ka ce Katsina, ko ka ce Jos. Akwai wanda unguwar da in ka faɗa a lokacin da yake kallon ka yana gun. So in ya zama na kayi ƙarya, ka ga kenan ka yi abin da ba daidai ba, kuma wato baka kimanta ko mutunta waɗanda suke tare da kai ba. Wanda na tabbata kusan duk waɗanda suke bibiyar mu, mata da maza, mutane ne waɗanda suka san me suke, masu muhimmanci kuma masu kima da mutunci. Sannan next, maganar da aka yi na bidiyon farko, wato waɗanda suke magana akan me yasa ake yawan kawo labaran gwamnati. Duk wanda ya karanta aikin jarida ko yake aikin jarida ko ya san aikin jarida ya sani gwamnati tana ɗaya daga cikin tushe na labari. Mutane da yawa sukan tambaya ina kake samo labari kaza da sauransu daga an yi. To musamman na gwamnati, a cikin tsarin aikin jarida waɗanda suke da wannan masaniya a kai, wato gwamnati tana daga tushe, ma'ana madarar gurin da zaka samu labarai kenan. Tana ɗaya daga cikin jerin gurare da zaka samu labarai. So bisa ga wannan, dole kowace iriyar gwamnati ce, kowace ce, dole za a na samun labaran da suka shafi gwamnati, ko dai waɗanda suka yi ma wasu daɗi ko kuma waɗanda ba su yi daɗi ba. Hatta ita kanta gwamnatin ana iya samo labarin da baya yi mata daɗi kuma daga gare ta. Sabida ba gwamnatin ake kallo ba, ana kallon ta a matsayin tushen labari, don haka duk abin da ta fitar zai iya zama labari da za a iya faɗa wa duniya. A taƙaice kenan. Sannan magana ta biyu, waɗanda suke magana da akan idan an kawo labari ko wani abu mutum ya amsa laifinsa a ringa cewa zargi da sauransu. Eh, haka ne, doka bata ba wa 'yan jarida damar in ka ga abu ko da a gaban ka aka yi, to ba doka bata baka damar in labari zaka bayar ba sharhi ba ka ce ai an yi kaza a gaban ka kuma tabbas an yi, su ne suka yi. Wannan doka bata ba da dama ba, dokar aikin jarida kenan. Dole sai ka bari an je gaban lauyoyi da alƙalai, su ne suka san dokar da za su tabbatar ko su yi aikin su da ya kamata su yi, wanda su tabbatar da cewar eh, an yi kaza ko ba a yi ba. So naka kawai a nan shine abin da doka ta amince maka shine ka ba da labarin, ka kuma sanya shi a lamirin zargi domin ba a tabbatar ba, har sai hukumomi, ma'ana kotu da alƙalai, sun tabbatar da cewar abin nan ya tabbata an yi, sannan za ka faɗa duniya an yi. Don haka in kai hukunci daga waje, ka karya dokar aikinka kuma ka shiga wani hurumi, wani babi da ba naka ba. Kusan a taƙaice kenan. Akwai tarin abubuwa na ƙalubale, akwai tarin abubuwa na nasarori da yawa wanda a lokaci ba zai ba da damar a faɗi komai duka ba, amma dai kaɗan daga ciki muka ɗan yi shara da waiwaye. Sai dai dakon tambayoyinku akwai suna nan da yawa. Akwai lokacin da za a ware wajen amsa tambayoyinku da dama akan abubuwa da yawa, wanda za mu ba da lokaci kuma da za mu rinka ba amsa waɗannan tambayoyin naku. Kuna da ikon ku ajiye tambayoyinku. Wannan dai a taƙaice, shekarar alhamdulillah ta zo da alkhairi kuma ta zo da ƙalubale. Mun gode wa Allah da irin alkhairan da Allah ya samu riska a cikinta, kuma sauran ƙalubalen ciki kuma shi ma muna godiya da Ubangiji da ya nuna mana shi kuma aka tsallake. Sannan muna fatan Ubangiji ya sanya alkhairi da albarka a wannan sabon shekara ta muka shiga, ya kuma sada ɗaukacin al'ummar musulmai na duniya da alkhairi cikinta baki ɗaya. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.